Malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, mace ce mijinta ya sake ta, ya gaya wa 'yan uwansa, sai suka ce ya yi haƙuri, sai ce ya haƙura. Sai 'yan uwansa suka je suka gaya mata, amma ya ce ya haƙura. Don Allah malam, me matsayin aurenta? Idan ya gaya wa 'yan uwansu ya sake ta, ai ta saku kenan, tunda ya ba da, ya saka shaida ma akan sakin. Yanzu ya ce ya haƙura, yana nufin na mai da ita. Abinda Bahaushe bai gane ba, har yanzu ake samun matsala, sai awa mace saki 100 ana tare. Shi ya ɗauka duk sakin da bai kai gida ba to za a iya fasa shi. Shi kuma saki kushina ba a fasa saki. Ku riƙe wannan da kyau, ba a fasa saki. Kullum masu aure suka zo in musu bita, nakan ce musu ba a janye saki ko ba a fasa shi. Idan mutum ya ce matarsa "Na sake ki", to wannan an wuce gurin. Sai dai ya ce "Na maido da ke". Maido da ita ba ya rushe sakin ba ne, sakin na nan. Yanzu ya dawo da ita, saura biyu a cikin dama uku da Allah ya bashi. In ya sake cewa "Na sake ki", to yanzu ya rushe dama biyu. An ba shi dama kafin ta gama idda ya dawo da ita. In bai dawo da ita ta gama idda, to sai ya an sake sabon ɗaurin aure tsakaninsa da ita. Idda shine zai baka daman kome, amma idan baka mai da ita ba sai da aka gama idda, to sai dai a sake sabon ɗaurin aure. In ya yi mata cikon na uku, to kuma yanzu ko ta gama idda ko bata gama ba, ba shi da ikon ya mai da ita hatta tankiha zaujan gairawa, sai ta yi wani auren kuma ta tare, kuma auren ba da haɗin bakinsa aka yi ba, ba da haɗin bakin mijin aka yi ba, ba auren kisan wuta aka yi da haɗin bakin miji ba. To kun ga yanzu da ya gaya ma 'yan uwansa ya sake ta, har sun zo sun gaya mata, kun ga an ba su saƙo sun kawo, amma kuma an yi haƙuri, ma'ana an mai da ita kenan. Ba ana nufin an fasa sakin ba. Dan akwai wani da muka taɓa yin wani case da muka zo muna tambaya, ta ce ai malam, ya fi so 100 yana rubuta min takarda ya sake ni, da na fita sai abokansa su kama su yaga su ce koma, sai in koma, sai sake rubuta takarda ya sake ni. Kaga aure tun shekarun da ake ta zama ɗin nan tun ya ƙare da jahilci. Su sun ɗauka yaga takaddar kafin ta kai ga iyalanta an yaga sakin. Su sun ɗauka wannan sakin ake ta yagawa. Shi kuma saki baya yaguwa, takarda ce take yaguwa, amma saki baya yaguwa. Kaga akwai buƙatar ilmantar da ma'aurata cewa saki ba a janye shi, ba a fasa shi in dai yayi, sannan ba a rushe shi, ba a yaga shi, ba a goge shi. In an yi shi yayi, sai dai a ɗauki kawai next level. Me next level? Akwai damar kome, sai a koma. Amma Bahaushe ya ce na haƙura, yana nufin wai wannan sakin babu shi. Don Allah na sake, don Allah kai haƙuri, to shikenan na haƙura. Yana nufin na haƙuran nan ta rushe saki. To kuma wallahi ba haka ba ne. Duk duniya an yi ittifaqi na haƙura ba ta rushe saki.